Yana cikin dalilai da yasa kaga malaman sunna suna kyamar shigan mata kasuwa in babu dalili, sai akwai uzuri kafin nan mace take shiga kasuwa. Wannan yana daga cikin dalilai, don kaga kenan daga ta ina aka samu musabbabin wannan sharri. Matar ta zo sayan dabino, mutumin ya daga ido ya kanta, kaga sha'awa ta shiga tsakani. Idan shedan aka samu dacewarsa a wannan gaba, to ɓanna ce za ta biyo. Kuma wannan abin fa kaga ya auku ne ga wani sahabin manzon Allah. Saboda ka kai yanzu kar ka yi tsammani kasuwan garin ku yafi imani. In dai akwai imani, kasuwar Madina a wannan lokaci ta fi ko? Amma ga abin da ya auku ga sahabin manzon Allah. Saboda haka yasa malaman suna suke cewa shigan mace kasuwa hadari ne, sai fa idan akwai dalili, akwai larura. Idan akwai larura, wannan babu laifi. Amma idan babu larura, to kamata ya a wakilce ta. Bare kuma akwai hadisin Abdullahi bin Umar wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu auratun. Manzon Allah ya ce ita mace gaba ɗayanta al'aura ce. Wannan hadisi ya inganta daga manzon Allah. Wa innaha idza kharajat, idan aka ce ma mace ta fito, istashrafaha shaytan, to komai muninta shaytan yana daga darajanta. Kuma gaskiya ne, komai munin wannan matar shaidan sai ya daga darajarta, saboda abin da kake ganin bai maka ba, wani kuma ya mishi. Saboda haka manzon Allah ya ce wa innaha la takunu aqraba ila Allah, mace ba ta taɓa samun lokaci da za ta fi kusantar Allah minha fi qa'ri baitiha, kamar a ce tana cikin gida. Saboda haka kar ka tsauka akwai aikin da mace za ta fita waje ta samu lada wanda a dalilinsa za su kusanci Allah fiye da zaman ɗaki, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisin na yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2703, yana Sahihu Tirmidhi, hadisi na